To, jama'a assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Gari tare da wani matashi, ba fa mai laifi bane, ɗan kishin ƙasa ne. Ya kamata ka gabatar da kanka.
Ni sunana Awwal Suleiman Usman, amma ana ce min Neymar.
To, a Neymar, a jiya akwai DPO na police station ɗin Sabon Gari. Ya kira ni a waya da daddare, ya turo min wani bidiyo wanda sai na ga ta gashin bakin ka yanzu na gane ka kai ne a cikin wannan bidiyo, inda kai bayani akan cewa waɗansu 'yan sanda sun tare ka a cikin unguwar Sabon Gari, ba kai laifin komai ba, suka karɓi kuɗinka 5,000, wanda kuma da yake mun bayani shi DPO wanda yana nan, DPO na Sabon Gari Police Station da ke nan cikin garin Kano, CSP Tasiu Abdulsalam Suleiman, wanda ya ce ai tuni ma har ya nemo waɗanda suka fita wannan aiki. Akwai ɗan sanda ɗaya a cikinsu wanda shine shugaban tafiyar, sai waɗansu constabulary guda uku, wanda kuma daga bayanin da ya yi, daga bayanin da kai a jawabinka, ka faɗi wanda ya karɓi kuɗinka, wanda muka gane constabulary ne, wanda kuma shi DPO yana gani ya tattaro su da su constabulary guda uku da ɗan sanda guda ɗaya da suka fita wannan aiki, wanda tun ajiye ya tuntube su, ya tambaye su, suka tabbatar da cewa gaskiya fa wannan magana da gaske ne, an karɓi kuɗinsa, wanda a daren ya kulle su gaba ɗaya da ɗan sanda guda ɗaya da constabulary, wanda kuma aka ci gaba da fara da bincike. Ni kuma na kira ka a waya, wanda shi bayan DPO ya kira ka kenan. Na farko, ya ka ji a jiya da daddare da kaga kiran 'yan sanda da DPO da kuma kiran da ne maka akan cewa ka kawo kanka Bompai ka zo?
To gaskiya ne, gaskiya na ji daɗi sosai, saboda ni daman na yi bidiyon ne saboda abun ya je muku, kuma Allah ya taimake ni ya je. A da DPO ya kira ni, ba cin mutunci ba kuma ya kira ni ya ce mun gobe za ka iya zuwa station? Na ce zan iya zuwa. Sai ce to shikenan. Bayan mun gama waya da kai da shi, sai ga kiran ka kai ma, sai ka mun bayani. To gaskiya na ji daɗi sosai wannan abin da ya faru, saboda duk abin da muke ji akan 'yan sanda ban ƙara tabbatarwa ma ba haka bane sai da na zo. Saboda tun a can da muka shiga wajen ga su dai tun ma kan mu zo an hukunta su gaskiya.
Me kaga an musu da kaji a police station na Sabon Gari?
Gaskiya daga cikin cell ma aka fito da su.
To wannan ai ba ne hukuncin ba.
Eh.
Ta Ina jin ka.
Gaskiya. Eh, saboda sai 5,000 ce, kuma ga ta ma har ya karɓa ya bani.
Nawa suka karɓa a wurinka? To me ya faru aka karɓi 5,000 ɗin a taƙaice?
Eh, daman gaskiya abin da ya faru aka karɓi 5,000 ɗin, da suka tare mu sai muka ce suka ce daga ina muke, sai muka ce musu daga Hotoro muke. Ina za ku je? Ya ce za mu je siyan takalmi. Sai suka ce to mu shiga mota. To ni lokacin gaskiya ban sai na ɗan ji kamar babu tashi hankali, tunda na san mun je caje mu za su. To na san da cikin mu ba ko mai sigari babu wanda yake sha. To da muka shiga ma sai
Sai mai gashin baki. Kuma ba laifi bane.
Gaskiya ne. To da muka shiga ma sai na ga ba su caje mu ba. To akwai shi constabulary na kusa na jiki, sai yake cewa mun fara tafiya muke tambayar sa me muka bai mai magana ba. Na ce yallaɓai me muka Eh, shi yana gaban mota gaskiya.
Shi ma ɗan sanda na ciki?
Sai ya ce mana ai kun fito yawon dare. Na ce yallaɓai mu ba yawon dare.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 9.
Sabon Gari.
Eh. Da na ce yallaɓai mu gaskiya ba yawon dare muka fito ba. Sai ya ce mana kawai ku yi belin kanku. Sai muka ce mu belin kanmu, ai ba mu san laifin da muka yi ba. To nan dai yana mana shiru, sai na fuskanci kamar tafiya zai da mu. Sai ya ce yanzu ku sai mana man 5,000. Ko kuma kuɗin belin ku naira dubu, ko kuma ku ba mu naira 5,000. Sai muka ɗauki 2,000 muka bashi. Sai ya ce A shi wannan constabulary.
Shi wa kenan?
Sai ya ce shi ba zai karɓa ba. Don haka ya ce ji Oga Abdul ma ya faɗa in ban ba da 5,000 ɗin nan ba za a kai mu a rufe mu. Ni kuma gaskiya ba na son Yauwa, ni ban san yauwa, kuma kar a ɓata, yauwa, ni ban san me zai faru ba a can.
tashin hankali. Kana sauri kuma Yanzu ka taɓa zuwa Bompai?
Gaskiya ban taɓa zuwa.
Me ka fuskanta da ka zo nan da ka ga yadda ake binciken waɗannan mutanen?
Gaskiya na ji daɗi.
Allah.
Wallahi na ji daɗi sosai, saboda a yacce ma ka zo ka same mu aka yi kai mana wasa da dariya. Gaskiya na ji daɗi sosai, sannan kuma kai ma kanka ga matakin da kuke magana za ku ƙara ɗauka a kansu.
To alhamdulillahi, muna godiya ga al'umma, kuma muna tabbatar muku da cewa a aikin ɗan sanda ba wanda aka ce zai cuci wani ko ya karɓi kuɗin wani. Alhamdulillah, kaga matakin da DPO ya ɗauka tun da daddare da ya gani, sai da ya nemo su ya fara bincike, da ya ji alamu tabbas akwai zargin an karɓi kuɗin, ya kulle su, kuma ga su an kawo su hedikwatar 'yan sanda Bompai. Na farko, in mun gaba irin constabulary da irin waɗannan laifuka na cuta, dama karɓar uniform ɗin mu muke a saita takarda a kore su.
Gaskiya.
Ba su ba aikin ɗan sanda, ba su ba taimakon aikin ɗan sanda. Na biyu kuma, Shi jami'in tsaro wanda yana motar, maimakon shi zai wuce gaba a tabbatar da tsaro, in za su taimaka tsaro sai su dan Allah, amma a yi cuta wai a ce sai ka bada kuɗi haka kawai kamar yadda aka maka, wannan laifi ne. Ina ke ɗan sannan?
Gashi can.
Yanzu zaka yana kulle, kuma akwai matakai masu tsauri a samu ɗan sanda da irin waɗannan laifuka, kuma tabbas za ba wai kullewa da aka yi masa fa a sel shine hukunci ba. Ina ai ana zargin ka da aikata laifi, kulle ka ake, sai ka fuskanci kotun 'yan sanda. Kuma gashi nan ka fara ganin abubuwan da yake faɗa, sai wani roƙo yake. Ka ji abubuwan da muka faɗa.
Na ji gaskiya.
To tabbas mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya saka matakai da yawa na ganin cewa an tsaftace aikin tsaro a jihar Kano. Saboda haka kar ku bari kanku ya kulle, wani kawai ya zo ya cuce ka da ya fake da aikin ɗan sanda. Wannan ba aikin ɗan sanda bane, ba aikin da ake ba kenan. Kuma duk wanda ya yi irin wannan aka kama shi, hukunta shi za a yi. Ku taimaka mu ci gaba da tsaftace aikin tsaro a jihar Kano, ba iya ware ko kama irin waɗannan ɓata gari ana cire su daga aikin ba. A'a, duk da wani motsi ko hanzari wanda ba ku yarda da shi ba, to a ƙoƙari a sanar a police station da ke kusa. Sannan irin waɗannan ɓata gari, in kun gane motarsu da inda suke, ku je gaban police station. Mai girma kuma shi sanda ya bada umarni kowane police station a sa lambar DPO, a sa akwati ta tura sako, wato irin box ɗin kenan da ake tura sako. In ka gani zaka je ka tura takarda. To irin wannan ma nan gaba an gani, ka je police station, za ka ga lambar DPO, ɗauki ka kira da kanka, za ka ga abin da zai daga ga DPO da Sabon Gari yayi. Ba wani DPO da zai ɗauki ma'aikatan sai ce ku je ku nemo kuɗi ko ku cuci mutum. Alhamdulillah, shi ma ka gani bai ji daɗi ba.
Gaskiya
yadda ka gani yana kira yana cewa wa'annan fa ga abin da suka shi kansu ya fara ɗaukar mataki, kuma da ma haka ake so. To da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai, kuma ku sani cewa duk wanda ya zo ya ce zai cuci al'umma da sunan aikin kaki ko ɗan sanda ko a fake da sunan 'yan sanda, to tabbas akwai doka kuma za a hukunta su. Sannan kar wani bai kama ka kana kan babur ya ce shi ɗan sanda ne, ka kawo babur ɗinka ka same mu a wuri kaza. Kar a taɓa, kar ka yadda da kowa. Muna ba da lambobin waya kamar haka. In ga irin waɗannan ɓata gari, a sanar da mu domin ɗaukar matakin da ya kamata. Wannan lambobi su ne kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575, sai kuma 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Kai ma wannan kukan kura da kai ka taho Bompai, muna godiya. Haka muke so dan ganin cewa an taimake mu an tsaftace aikin tsaro a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Amma dai yanzu nan ofis na ya zama naka, za ka ɗauko ɗan gashin bakinka da abokinka mai ɗan gemun nan a ci gaba da kawowa ziyara, a bada shawarwari duk inda aka wani abu da Allah da zai taimake mu, da Allah a sanar da mu. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Na gode, yallaɓai.
Yawa, na gode.